Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a karan farko Koriya ta Arewa ta amince cewa ta tura dakarunta domin yaƙar Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce yana ganin a shirye Ukraine ɗin take ta amince ta sallama yankin Crimea ga Rasha domin cimma zaman lafiya. Yayin da wasu gaggan 'yan siyasar Najeriya ke ta faɗi tashen yin haɗaka domin tunkarar APC a zaɓen da ke tafa, tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce babu wata hamayya da ta rage a ƙasar a yanzu.
Adawa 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 kansu su hoke adawa kansu, ba ana adawa ba don talaka, ana adawa don neman makami. Ai sun taɓa riƙa makaman shi mi sun kawa mutane wanda za a cewa lalle ga wani abu wanda sun kai, ana ganin cewa in an ka ba su dama za su maimaita abin da shi wannan.
Har wa yau a Najeriya, wata amarya da aka yi bikinta a kwanan nan ta gamu da ajalinta bayan da angonta ya to abokansa da zimmar su tirsasa ba shi haɗin mun su yi tarayya.
Tunda kai aure ba samu wata mu'amala cikin matar tasa ba, hakan ya sa ya ce bari ya kirawo abokan su uku suka rirriƙe matar akan cewa lallai shi ya yi mu'amala aure da ita.
To muna tafa da dukkan waɗannan harma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, to amma da farko sai a gyara zama a kuma karkaɗa kunnuwa don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. A karan farko Koriya ta Arewa ta amince cewa ta tura dakarunta domin yaƙar Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Kafofin watsa labaran gwamnati a Pyongyang sun ce an aike da sojojin ne domin daƙile harin wuce gona da irin da Ukraine ta kai yankin Kursk na Rasha a bara.
Kim Jong un praises his troops for their heroism in pushing back Ukrainian forces.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Kim Jong-un na Koriya ta Arewan ya jinjina wa dakarunsa kan abin da ya kira jarumtar da suka nuna. Ukraine ta sha nana ta cewa dakarunta na yin gaba da gaba da na Koriya ta Arewa a filin daga. Sanarwar ta Pyongyang dai ta ce za a gina wani muhimmin abin tunawa da waɗanda suka rasa rayukansu a yaƙin. Amurka ta ce dole ne Koriya ta Arewar ta ɗauki alhakin shiga yaƙin. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce yana ganin a shirye takwaransa na Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky yake ya amince ya sallama yankin Crimea ga Rasha domin cimma zaman lafiya. Shi dai shugaban na Ukraine ya sha nana ta cewa ba zai sallama yankin ga Rasha wadda ta ƙwace yankin a shekara ta 2011 ba. Kazalika shugaba Trump ya roƙi Putin da ya dakatar da buɗe wuta ya dawo teburin sulhu don ƙulla yarjejeniya, wani abu da yake ganin za a iya cimmawa cikin makonni 2. Tun da farko dai ministan tsaron Jamus ya ce amincewa da shawarar ta Trump tamkar ka zabtare naman jikinka ne ka miƙa wa wani. Boris Pistorius ya ce babu wani bambanci tsakanin shawarar ta Trump da bukatun Moscow.
'Yan sanda a Canada sun tuhumi wani mutumi da ake zargi da kutsawa cikin wani dandazon taron jama'a da wata mota shekaran jiya Asabar a birnin Vancouver. Ana sa ran gabatar da ƙarin wasu sabbin tuhume-tuhume da ake yi masa ƙari kan guda takwas da aka riga aka gabatar zuwa yanzu.
Police arrested 30-year-old Kai G. Adam Lowe and charged him with multiple counts of murder.
Wakiliyar BBC ta ce 'yan sanda sun kama Kai G.
They say he has a history.
Adam Lowe mai shekara 30 a duniya wanda aka ce yana da tarihin taɓin hankali. Mutane 11 ne suka mutu yayin faruwar lamarin, ciki har da wani yaro ɗan shekara 5. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Gaza na cewa akalla Falasɗinawa tara ne suka mutu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai a arewacin yankin. Shaidu sun ce an kashe Falasɗinawa bakwai a arewa maso yammacin birnin na Gaza, sannan akalla biyu sun mutu a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. Babu wani martani daga sojojin Isra'ila har zuwa yanzu. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya na kira da a ɗauki matakin gaggawa domin daƙile yadda ake ƙoƙarin mayar da kaciyar mata wata aba da aka amince da ita a likitance. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ta samu shaidu da ke nuna cewa ana yi wa mata shayin hatta a asibitoci da wuraren kula da lafiya. A shekarar 2020 an kiyasta cewa ana gudanar da kaciyar mata guda a cikin huɗu a asibitoci, inda hukumar ta ce hakan na da illa ko ma a ina aka yi. Hukumar na son a samar da wata kwakwarar doka da za ta haramta yi wa mata shayin a asibitoci da wuraren kula da lafiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, a karan farko Koriya ta Arewa ta amince cewa dakarunta na taimakawa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Amincewar ta biyo bayan sanarwar da Moscow ta yi a jiya inda ta bayar da cikakken bayani kan shigar gwamnatin Pyongyang faɗan. Gwamnatin Koriya ta Arewar ta ce sojojinta sun taimaka wajen 'yanto yankin Kursk na Rasha daga Ukraine. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Kafin yanzu dai dukkanin ƙasashen biyu, Rasha da Koriya ta Arewa, ba sa cewa komai akan haɗin kansu a fagen daga a yankin na Kursk. Sun koyi gumne duk da tarin rahotannin bayanan sirri da ake samu daga Koriya ta Kudu da Amurka da Ukraine da ke cewa an tura sojojin Koriya ta Arewa sama da 10,000 a yaƙin. To amma wannan sanarwa da gwamnatin Koriya ta Arewa ta fitar a yanzu da ke zaman tamkar ranar wanka ba a ɓoyen cibi ta kawar da duk wata jita-jita da shaci faɗi akan hakan. A wata kasida da aka wallafa a shafin farko na jaridar gwamnatin ƙasar ta Koriya ta Arewa, shugaba Kim Jong-un ya yaba tare da koda dakarunsa akan jarintar da ya ce sun nuna wajen mayar da dakarun Ukraine baya. Shugaban ya kuma yi ikirarin cewa Rasha ta sake kame iko da yankin Kursk ɗin na yammaci, abin da Ukraine ta musanta. Sanarwar ta Koriya ta Arewa bata faɗi abin da dakarun nata za su yi ba bayan kammala aikin nasu a Kursk. Ana tunanin dai an kashe dubban sojojin na Koriya ta Arewa a yaƙin da suke taimakawa Rasha a Ukraine. Yanzu dai Amurka ta ce dole ne Koriya ta Arewa ta ɗauki alhakin taimakawa wajen tsawaita yaƙin, yayin da ita kuma Koriya ke cewa yanzu ma ta fara, ko da nan gaba idan ta kama za ta taimakawa Rashar. Koriya ta Arewa da ta tura sojojinta yaƙin na Ukraine ne bisa yarjejeniyar da shugabannin ƙasashen biyu suka kulla ta taimakon juna a duk lokacin da ɗaya suke fuskantar wata barazana. A shekara ta 2022 ne da Rasha ta kaddamar da cikakken yaƙin mamayar Ukraine, kuma a yanzu haka tana riƙe da kusan kashi 20 cikin 100 na ƙasar ta Ukraine.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To daga batun rikici sai kuma na siyasa a Najeriya. Yayin wasu gaggan 'yan siyasar ƙasar ke ta faɗi tashen yin haɗaka domin tunkarar APC a zaɓen da ke tafe, tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce babu ma wata hamayya da ta rage yanzu a ƙasar. A baya-bayan nan dai an ga yadda wasu 'yan siyasa a ƙasar ke ta sauya sheka daga wannan jam'iyya zuwa waccan, shekaru 2 kafin zaɓen da ke tafe, da ma yunkurin da wasu ke yi na haɗewa wuri guda gabanin zaɓen. To sai dai a hirarsa da Abdu Halilu, tsohon gwamnan jihar Sokoto, ya ce jam'iyyun hamayyar na yin karafkiya ne kawai a tsakaninsu.
Gaskiya yadda nake kallon siyasar Najeriya a halin yanzu, sai in ce an wuce sani na. Shekara ta 48 ina siyasa. Ka ɗauko siyasar shekara 20 ma a baya in kaɗa ta a yanzu, za ka ce lalle kai baka san ma abin da ake ciki ba. Kusan mu ce mun zama 'yan kallo, amma rashin hankuri da baƙin ciki shi ka samu muna magana. In ban ci haka da sai mutum ma shi shirin shi. Dan wanda duk ya kaga yana haɗa kai yanzu, shi ma taɓa zama gwamnati. Da ya yi wani abu sadda ya samu nashi 'yanci ya taimaka ma jama'a ta yi.
Fatan aka wanda zai gade shi ya yi irin abin da ya yi. To amma yanzu a ce adawa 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 kansu su hoke adawa kansu, ba ana adawa ba don talaka, ana adawa don neman mukami, ko mukamin ga in ka anshe shi bai da umhani ga talaka. Ai sun taɓa riƙa mukaman shi mi sun kawa mutane wanda za a cewa lalle ga wani abu wanda sun ka yi, ana ganin cewa in an ka ba su dama su sake dawowa za su maimaita abin da shi wannan. Saboda haka cikin duhu ake da mai nema da wanda ake nema. Shi mai nema irin shi sun ruhe, ba imani ba tausayi, shi ne shi samu mukami. Shi kuma talaka irin sun ruhe, ga yunwa ga talauci ga jahilci, saboda haka duk akan yamci ake.
Wangana nihin cewa babu wata adawa yanzu kenan a Najeriya a siyasance.
Ai irin ta shi nake ga maka, adawa da ake adawa, kowa adawa kan shi yake adawa. Me zai samu in ya ga wancan ƙofa ta rufe? Bai jin kunya, bai jin tsoro, hanyar nan da ya bata ya ɓace ta kuma ita ce zai sake dawowa. Me adawa? Ba wata adawa da ake yanzu. Adawa da ake yi, kowa adawa da ya kai me zai samu, da zarar ya samu babu adawa. Shi talaka sai da shi ta kan shi. Saboda haka magana adawa, ni ban ko damu da cewa wai akwai adawa siyasar Najeriya ba. Yan siyasar ai suke adawa cikin kansu, cutar juna da sunan siyasa. Amma na tabbatar cewa ba wata adawa.
Me ke makoma arewa kenan a cikin wannan yanayi da ake?
Kuma arewa shine akwai Ubangijinmu. Da ina ganin duk wani wanda zaka ce shi na iya magani ya taimaka ma arewa, wallahi in ba Allah ba ne ƙarya yake. Ni dai shine fahimta ta. Kamar ke ga maka yanzu yan siyasa kaga sun haɗu suna ta faɗa, amma ba a faɗan talaka, faɗan mukami ake yi. To kuma mukamin ka taɓa riƙa shi, shin me kai shi yanzu da kake son kuma ka riƙa shi, me kai wanda ba kai baya ba wanda zai sa arewa ta ci gaba? Duk inda ka ci mutum da yaƙin ilimi ka sami jahilci ka gama da shi. Yanzu mu nan dama dama gare mu, yaran mu da za su tasowa kashi 70 cikin 100 wallahi ba su da ilimi. So kaga ya ƙasa za ta ci gaba ko yanki ya ci gaba in babu ilimi? Sai ka ga shin su talakawan da suka kawa magana shin san ciwon kansu ko menene? Sannan su kuma yan siyasar yanzu da ke son su ja talakawa, da gaske suke yi, tsakanin da Allah suke yi? In ka dibi su talakawa, ana ganin laifin su a ce ranar zaɓe a ba su kuɗi su je su zaɓa. Ai ba laifin su ba ne, an tsayata su ne, ba sana'a yi, ba aikin yi, wanda ya rasa ni za shi. Sannan shi kuma dan siyasa da ke son a zaɓe shi ya ƙi taimakawa mutane. In ka dibe su dukansu sun yi wannan sun yi wannan, ba mukamin da ba su riƙa ba, sun tara kuɗi suna sayan mutane, sun mai da mutane bayi.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa kenan. To daga yake da yake jihar ta Sokoto na maƙwabtaka da jihar Zamfara, yanzu bari mu je Zamfaran amma kan batun da ya shafi wato rikicin 'yan bindiga. Inda yawan har-haren da 'yan bindigar ke ci gaba da kaiwa yankin karamar hukumar Anka da ke jihar ta Zamfara ya tilastawa mazauna wasu daga cikin ƙauyukan yankin komawa jihohin Niger da Kebbi domin tsira daga har-haren su. Mazauna yankin dai sun ce kuwa ƙarshen makon nan sai da 'yan bindigar suka kai musu hari cikin talatainan dare. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mazana yankin garin na Bagega da ke karamar hukumar Anka a jihar ta Zamfara sun ce 'yan bindigar dai kan kai musu hari a kusan kowace rana, inda suke ɗauke mutane tare da halaka wasu. Mazauna yankin dai sun ce saboda yadda 'yan bindigar ke kai musu hari har ta kai ga ba sa iya fita bayan gari don yin itace ko yin tafiya zuwa garin na Anka don samo abin kaiwa baka. Wanda kana cikin tafiya sai dai kawai ka ci karo da su, ko dai su tafi da kai ko kuma in ka tsere su halaka ka. Wani mazaunin yankin ya ce ganin yadda lamarin ya jefa su cikin firgici, hakan ya sa fiye da rabin al'ummar garin tserewa.
Duk dare ba wanda yake kwana, wato barci, suna iya zuwa cikin dare makama tun daga ƙarfe 10 na dare ko 11. Wallahi za su shigo cikin gari su buɗe wuta su kashe mutane.
Kamar wani lokaci ne na ƙarshe da suka zo muku?
To kwana 3 da suka zo zuwa yau sun ɗaukan mana mutane sun kai mutum 20. Kuma akwai mutum ɗaya ma da shi kaɗai miliyan 2 aka karɓo shi, akwai waɗanda miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 da sauransu. Waɗanda suka halaka sun kai kusan mutum huɗu zuwa biyar.
Ya yanayin kamar jami'an tsaro, babu su ne ko ƙwaya abin yake?
Muna yunkurin sanar da su kuma suna iyakacin ƙoƙarin su, sai dai abubuwan da suka yi yawa shine yasa ko da za su zo har wata ɓanna ta riga ta. Mutane suna jin tsoron halin da ake ciki har suna barin garuruwa suna komawa jihohin Niger da kuma jihohin Kebbi. Yanzu mutumin Bagega idan ya je Anka ya ce zai sau fetur ya zo ya sayar ko wani kayan sanyi ko wani nau'in abinci, sai jami'an askarawa da kuma haɗin gwiwa da sojoji da suke zaune a Anka suna patrol akan hanyar da za a zo Bagega, sai su ƙwace su ce ai 'yan ta'adda za a kawo ma, alhalin wallahi ba haka ba ne.
Shi kuwa wannan mutumin da yanzu haka ke zaman hijira a jihar Neja ya bayyana min halin da suke ciki.
Ina ga za a kasa Bagega kashi 5, to kashi 4 duk sun yi hijira gaskiya.
To a ina kuke zaune a nan Niger?
To kowa ya samu malaba ne inda wasu dangi nashi haka, wasu kuma gaskiya sun dai zo ne kawai saboda ba su san inda za su aje kayansu ba.
Jafaru Kaura ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara ya ce suna ɗaukar mataki kan lamarin.
Wato mafi akasari hanyoyi ne sukan tare a su yi irin halbin nan na kan mai uwa da wabi, ko kuma wanda duk suka gani, ko masu sha'anin gyaran gona ko wani abu, su ne ainihin ke samun irin waɗannan matsaloli saboda wannan yaƙi da ake na fatattaka ɓarayin nan a cikin ainihin maɓoyarsu da ke cikin wannan daji. Yanzu an kai jami'an tsaro ƙari bisa ga waɗanda ake ajiyewa tsakanin hanyar Bage ga zuwa Ankaɗin.
Amma suna cewa suna ta ƙoƙarin zuwa cikin garin Anka domin yin siyayya, amma kuma jami'an tsaro da 'yan askarawa na ƙwacewa, suna cewa 'yan bindiga za su kai wa.
Eto kaga idan wani irin waɗannan masibu suka faru, doka je baka iya gane na ƙwarai, baka iya gane mu. Amma ita gwamnati na sa ido ganin cewa an rarraba nagari da mugu, kuma ba fatar gwamnati ba ne a ci gaba da kuntata ma jama'a abin da ya kamata na rayuwa su yi.
Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohi a Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro, musamman a yankin arewacin ƙasar, inda 'yan bindiga ke kai hare-hare da kashe mutane da satar dabbobi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, a Najeriya.
To can kuwa a jihar Nasarawa da ke arewa ta tsakiyar Najeriya, mahukunta ne suka yi ƙarin haske game da abin da yasa ake cewa an baiwa Fulani makiyaya wa'adin mako ɗaya su tashi daga dukkan gonakin da suka yi sansani a ƙaramar hukumar Agatu.
Muka mun zauna da su ne na miti, muka ce musu to an fara gona, ya kamata su dan ja baya mutane su samu su je gonansu. Su da kansu suka ce to ba damuwa, sun gane, mun gane juna, mun gane juna, ba su sa cikin sati ɗaya su tafi, ba wanda ba su wani wa'adi wai su tashi su bar garinmu.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani, amma yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji yadda wata amarya ta rasa ranta kwanaki kaɗan bayan yin bikinta a jihar Jigawar Najeriya bayan da angonta ya gayyato abokansa da zimmar su tirsasa mata tarayya da shi. Bayan shafe wata da watanni ana rikita ta rikitar diflomasiyya tsakanin jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashen duniya sakamakon kifar da zababbiyar gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad da sojoji suka yi, dangantaka tsakanin ƙasar da Amurka ta fara farfadowa a yanzu. Ko a kwanakin baya an ga yadda Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai wata ziyara birnin Washington DC, har ma ya gana da wani babban jami'in ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da nufin gyara dangantaka. Ga rahoton da Cimaila Isubu ta haɗa mana kan wannan batu.
Wannan shiri na diflomasiya ya zo ne a daidai lokacin da dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta shiga cikin ruɗani bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023 da ya hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Hukumomin Nijar sun yi Allah wadai da yarjejeniyar soja da Amurka a watan Maris ɗin shekarar 2024, lamarin da ya kai ga janyewar sojojin Amurka sannu a hankali daga sansanonin da suke da shi a Agadez da ke arewacin ƙasar. A wani sako da ta wallafa a dandalinta na X, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar cewa taron da aka yi a makon da ya gabata a Washington DC ya ba da damar tattaunawa tsakanin Firaminista Lamine Zeine da Ambasada Troy Fitrell, wani jigo a ofishin kula da harkokin Afirka a ma'aikatar harkokin wajen Amurka. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan hanyoyin ƙarfafa alaƙar siyasa, tattalin arziki da kasuwanci tsakanin Yamai da Washington. Abdulnasir Saidu, wani ɗan fafutuka ne a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, na da ra'ayin cewa.
Ba mu da maƙiyi sai wanda ya ƙi mu. Shirye muke mu hulɗa da kowace ƙasa cikin bangon duniya in dai har zai zamanto ƙasar nan zata yarda.
Ai tafiyar gudun akwai nisa.
Kwarai, tafiyar kilomita 21.
Akwai tafiya, amma ya ƙoƙari awa ɗaya.
Eh. Ta ɓangaren robot su kuma wanda ya ci sunan shi Tiangong Ultra.
A robot ɗin.
A robot ɗin.
Gajeren ne ko kuma mai tsawon ne?
A to ba a sani ba ko cikin gajeren ne ko mai tsawon, da yake suna da yawa.
Suna da yawa.
To shine shi wannan robot ɗin ya kai wannan wurin da ake sha ɗin a cikin awa 2 Da mintuna 40.
A cikin minti Ka san shi wancan a cikin awa 1 da 'yan mintuna kaɗan.
Da minti 2.
Eh, shi kuma na awa 2 da minti tazara.
Wannan ya ninka wancan ya ninka saurinsa har ya wuce. To amma kuma cikin su robot ɗin akwai har waɗanda suka faɗi. Ke ga Kin ga ɗaya nan ai gashi nan ya faɗi ana ƙoƙarin tada shi.
Duk da ana sarrafa su.
Akwai ma cikinsu wanda ya faɗi kuma ya kayar da wanda yake sarrafa shi a bayansa.
Wannan an yi ba a yi ba kenan.
Kwarai da gaske, da ya faɗi sai taɗiye wanda ke bi a bayansa yana sarrafa shi.
Wanda ke sarrafa shi yana bayan
Ke gan shi ne yana latsa abu yana sai yana mai ya tashi haka. To sai aka yi ɗakwanci uwa kwance.
Shi ne duka su biyu, tunda ba wanda zai kai, tunda shi wanda ya faɗi ya kada mai sarrafa shi, kaga ba wanda zai iya sarrafa kowa kenan.
To dai wannan kamar an ce wata Wani gwaji ne da ita ƙasar China da kuma kamfanoninta na fasaha ke yi na nuna ma ƙasashen maciya sun fai musu zarra.
Wani gwaji ne. Gaskiya.
Don haka
Za a haɗa tsere da mutum mutumi da mutumin gaske.
Har ma a yi su da yawan da za su iya gudu tare da bil'adama, kuma har ya kai yana awa 1 da awa 2 yana gudu Yana gudu bai tsaya ba.
Ya gudu, gaskiya. Da minti 40. Gaskiya. Duk da dai akwai masu sarrafa su ta baya. Gaskiya wannan ci gaba ne.
Kwarai da gaske. To ke ji wannan labarin, Aisha?
Wani labari ka an ce Allah ɗaya gari banban.
Kwarai da gaske.
To Haruna, tun da kai batun maganar gudun mutum mutumi da mutum ɗan adam, to kuma bari mu yi na batun gudun mota.
To a ina kuma?
Amma ba tseren mota bane ba wannan.
To.
A Amurka ne.
Na'am.
Jihar Florida. To abin da ke faruwa ruwa, wannan wata amarya ce ta shiga mota da direbanta. To za a ɗaura mata auren ne a daidai, za a fara kamar ɗaurin auren ka sai da suke abin su bikin ɗaurin auren a daidai ƙarfe 2:30 na yammaci.
Bikin ɗaurin
Wannan lamari ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata.
To.
To ita kuma saboda tana cikin mota ta gudu sosai ta cimma wannan lokacin kar ta makara.
Ma'ana dai ta makara.
Eh, ta makara, to tana so kuma kar ta makara sosai ta dai cimma wannan lokacin, ta sa direbanta sai ke gudun wuce kima.
To.
Domin yana tafiya ne a 170 Na A awa ɗaya.
Na kilomita 170 a awa.
To kaga abin Ko a ina ne ka san dole za a tsare ka gaskiya saboda komai zai iya faruwa, ka san gudu.
Gudun ya wuce kima ko a ina ne kuwa. Kwarai da gaske, eh.
To shine suna wannan gudun, tana cewa gudu saboda ta isa wajen ɗaura auren nata da wuri, sai 'yan sanda suka tare su.
To.
Kasan sun saba doka, sun karya doka. Da suka tsare su dai haka dai ta roƙo dai gashi gashi aure za ta yi wannan, sai aka ƙyale ta, to ta je wurin ɗaurin auren, amma kuma daga baya za ta zo fa ta amsa tambayoyi. Me yasa
Za a gurfanar da ita gaban kotu.
Ai dole ne, saboda ai ta karya doka.
Na'am. Amma ai sun gane ta da kayan amarya.
Ai saboda ta shirya ga ta sa kayan amarya, wannan fararen kayan, ta ci kwalliya, to ai shi yasa aka ɗaga mata kafar. Da abu da wasu ne kaga ba za ma su ɗaga mata wannan kafa ba, dole a wuce da ita. Kasan sai da a wuce ta yi laifi, ta aikata laifi, to amma saboda har ta ce ga lokacin ɗaurin auren ta kuma ta makara, ga ka a wuce lokaci, ga mutane, aka ce to shikenan ta je a gama aure, amma daga baya fa za ta gurfana.
Kwarai da babban laifi. To sai mu yi fatan cewa kila an yi bikin.
Ko kuma ango, kaga tunda akwai ango kuma sabon ango kila ya biya.
Haka.
To shine dai wannan labarin.
To Aisha, labari na gaba shi ma yana da alaƙa da mota.
To fa.
Labarin wani mutum ne mai suna Hong Kong ɗan ƙasar Japan. To shi Hong Kong aikinsa wato kamar mai tsara waƙoƙi ne da kiɗa.
To.
Kamar mai haɗa sautuka ne na kiɗa da waƙa haka wa mawaƙa.
A nan A Japan ɗin.
A Japan ɗin. To kuma shi babban burinsa a duniya shine ya sayi wata mota ta tsere Ferrari Sport. Wata mota ce da ake kira Ferrari 458 Spider.
Kiran mota kenan.
Irin mota kenan, shi babban burinsa kenan. To shi Hong Kong sai ya kwashe shekara 10. Yanzu shekarunsa 33.
Yana wannan sana'a.
Eh, to tun yana ɗan shekara, a'a, yanzu Eh.
33 a duniya. To ya kwa shekara 10 yana wannan.
Sai a'a, ya kwashe shekara 10 yana tarar kuɗin da zai sayi wannan mota.
Mota, Allah sarki.
Ferrari 458 Spider, domin ita ce burinsa.
Burin shi.
To kuɗi sun haɗu, ya je ya sayi wannan mota. In gaya miki, yana siyo motar ya shiga ya gwada.
Ba dai tsautsayi ba.
Ba a yi awa ba mota ta kama da wuta.
Inna lillahi. Shekara 10 ana tara kuɗi akwai tashin hankali.
Kwarai da gaske. Kin gani?
Ayya, ka ga yadda mota take ci da wuta akan titi ne ma.
Ga ta nan tana ci da wuta. Kwarai. To a da ya bar ta nan dole ya tsallake ya koma yana kallon ta ta ƙone ƙurmus.
Ka ga shi koma nan. Allah sarki, bayan shekara 10 ana tara kuɗin siyarta.
Ana tarar kuɗi, eh. To shine shi bai ga sai ya hau kan shafin Twitter. Sai ya saka wani abin nan bayani haka, ya saka hoton motar yana cewa shi bai taɓa ganin wanda ya gamu da ibtila'i irin wanda ya gamu da shi a Japan ba.
Gaskiya kan gaskiya kan.
Domin yana cewa Ya kashe yen, kuɗin Japan kenan, miliyan 43 wanda ya yi daidai da dala ta Amurka 306,000 ya sayi wannan mota.
Wajen siyarta. Kuma sannan gashi shekaru 10 ya kwashe yana tara kuɗin siyan mota.
Yana tara wannan kuɗin. To kuma ya shiga ya yi gwaji kuma wajen abin nan
Akwai tausayi. Allah. Ko ne kurmus.
Ta ƙone ƙurmus.
Ba ta da mamura fa jibe da motar ta
Ƙwarai. Ya ce shi ya fara ganin hayaƙi, farin hayaƙi na fito da baya. Wai sai ya ɗauka cewa lalle wai yana ganin ai hayaƙin wata mota ce saboda wannan motar sabuwa ce. Bata isa ta yi hayaƙi ba.
Kila da da ya tsaya ma da abin bai kai ga haka ba.
To haka ne, ko da yadda ya ga wuta ta kama kawai tabbata mota ce ke ci da wuta.
Mm.
Dole ya tsaya ya fita ya ta kansa ya koma gefe yana kallo ta ƙone ƙurmus.
Da ba bai yi kuka ba ka san kawai takaici.
Ƙwarai da gaske. Don to shine su jami'an rundunar 'yan sanda ta birnin Tokyo, babban birnin ƙasar kenan, domin nan ne abin ya faru.
Mm. Mm.
Sai suka zo suka ce lalle babu wata alama da ke nuna cewa ya bugi wata mota ne ko ya bugi wani wuri ne ya sanadin wannan hatsari.
To daga injin ne.
Amma suka ce suna tunanin cewa wutar ta fara ne daga can cikin injin na motar sannan ta kama da wuta.
To wannan kaga in za mai gaskiya adalci ya kamata a maida wannan mota kamfanin a bashi wata gaskiya. Tun daga ɗaya awa ɗaya ne.
Ƙwarai da gaske. Ga awa ɗaya ne.
Mm.
To ke ga bincike ta tabbatar da cewa shin wani sakaci ne nashi ya yi ko kuma dai wani sakaci ne daga kamfani sa motar ta ƙone.
Ko kuma na kamfanin ne. Mm. Bincike ne zai bayyana haka kawai gaskiya.
Eh, to ke ji labarin yadda shi Hong Kong ya rasa babban burin rayuwarsa a cikin awa ɗaya.
Mm. Gaskiya na tausaya mishi, na tausaya ma Hong Kong. Da mallakan mota Ferrari. To Haruna, ina ga za mu karkare da wannan labari shi kuma mai abin al'ajabi daga ƙasar Rasha.
Na'am,
Wato wani gari ne mai suna Yekaterinburg a Rasha yake.
na'am.
Wato wata tsohuwa ce, wata mata a kimanin shekaru 80 a duniya ta tsallake rijiya da baya.
To kamar Hong Kong kenan.
Yawwa, to bayan ta faɗo daga hawa na shida na bene kuma ta tashi ba tare da ko zane ba.
Ta faɗo daga bene na hawa na shida, eh, kuma ba ta yi komai ba.
Daga bene hawa na shida, eh, ta faɗo ta window, ta taga, ba shekara 80 ko ƙwarzane. Don da aka ɗauke ta ba aka tsorata aka kwashe ta aka yi ta asibiti aka ga ba abin da ya same ta, lafiyar ta lau.
Ikon Allah.
Mu kalli shekarunta 80 ta tsallake shine ta tsallake rijiya da baya.
Na'am, lalle wannan labari ne shekara 80 za ki gani.
So
Lalle ana cewa kushewar baɗi sai baɗi. To yaya aka yi ta faɗo daga hawa na shida?
yawwa, to wannan. So abin da ya faru irin kasan zaka wasu tsofaffi suna kasance masu tsafta. To a gidanta ta kasance tana irin goge-goge sai ta zo kan window.
Mm.
Um, taga kenan, eh, tana goge-goge saboda ƙura, ka san tsofaffin tsafta ne da su wasu kakannin namu, yawwa, tana wannan goge-goge to dai tsautsayi a daidai windon da take tagar take goge-goge sai ne tsautsayi yasa sai ta faɗo a kan wata mota da aka ajiye a wuraren ajiye motoci.
Taga kenan, eh. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
Ka ga hoton motar ta fasa gilashin motar. Kalafa da gilashin motar ya fashe ta.
Wai, eh, daidai saman rufin motar ta faɗo, kin ga yadda ya zurma sosai.
Da safarin ta faɗo amma ba abin da ya same ta.
Eh,
Mutane an sha mamaki irin an ga tsoho a guje aka kwashe ta aka ta asibiti ya yi rauni ya yaushe ko ƙwarzane
ikon Allah. Eh, gashi jikin ya yi rauni, an yi abin nan amma dai komai ba ta yi ba. Amma dai na san duk da haka wannan faɗa da ta yi akan rufin mota ya taimaka sosai.
Ya taimaka dan da a ƙasa ne gaskiya za ta iya fasa kai dai ko ta karye yau ko dai to amma kuma Allah dai kare ta.
Kila ko yawwa ko a samu karaya ko wani abu. Na'am. Mm.
Wannan shine ta tsallake rijiya da ba dan gaskiya ko a asibiti ma kowa sha mamaki.
Haka ne.
Aka duduba ta komai da komai aka ce lafiya talau.
Na'am.
Saboda an tsorata tsohuwa ce kuma asibiti mafi kusa aka kai ta ma nan aka irin sauri sauri kar ta samu wata matsala ana duba ta bata da matsala ba komai.
Mm. Don dai a duba ta. Wato ko da yake
Kuma maƙotanta ne da suka gani fu aka zo aka kwashe ta ana kai ta asibiti mafi kusa ana duba ta ba komai.
ba wani abu.
Kaga wurin kaga gidan nan inda ta hau gasu nan dogon gida ne yana da tsayi amma ta daga wannan kaga da aka zagaye wannan hawa na shidan to kuma ta window din ta tagar ta faɗo ta.
Lalle, eh, gashi nan ya kai hawa kusan 10. Eh, to nan ne ta faɗo. Lalle wannan tsohuwa ta auna arziki.
Wala babban arziki ma.
Ta zama tsohuwa mai ran ƙarfe.
Me ran ƙarfe wannan shine gaskiya.
To Aisha, saboda lokaci kamar da kika ce da wannan labarin za mu naɗe tabarma wannan shirin. A madadin ki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Tumadalla a gaida Haruna Shehu Tangaza da Aisha Sharif Babba. To yanzu kuma ga wani sako da muka samu. A gaskiya ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki domin kiyaye rayukan mutane da dukiyoyinsu. Kwanan nan gwamnan jihar Borno ya yi magana akan yadda 'yan Boko Haram ke ƙara kai hare-hare, to amma ga wannan ta sake faruwa, in ji injiniya Abubakar. Ƙarshen shirin kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da Ahmad Wakili, Imam Sale ke cewa sai an jima.